نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Litinin, yau 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan biyar shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Anbiya, wannan kuma shine majalisinmu na shida a wannan wata, wanda kuma za mu tashi a tafsirin aya ta 16.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu don wasa ba. Law aradna an nattakhidha lahwan, da mun yi nufin mu riƙi abin shagaltarwa, lattakhadnahu min ladunna, da mun riƙe shi daga waɗanda suke wurinmu, in kunna fa'ilin, idan har mu masu aikata hakan ne. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil, bal ba haka abin yake ba, naqdhifu bil haqqi ala al batil, muna jefa gaskiya akan ƙarya, fa yadmaghuhu, sai ta yi rugurugu da ita, fa idza huwa zahiq, sai ga ta bace bat. Walakumul wailu mimma tasifun, tsananin azaba ta tabbata gare ku saboda abin da kuke sifanta shi da shi. A waɗannan ayoyi suna da alaƙa da ayoyin da suka gabata, alaƙa ta fuska biyu. Alaƙar farko, a baya can ayoyin da suka gabaci wannan, Allah subhanahu wata'ala yayi bayanin hallaka alƙaryu saboda zaluncin da suka yi. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima fa ansha'na ba'daha qarnan akharin. Allah ya ce alƙarya nawa muka hallakar waɗanda suka kasance azzalumai, sannan kuma muka halicci wasu mutanen bayan su. To bayan Allah ya faɗi cewa ya hallakar da al'ummomin da suka gabata waɗanda suka yi zalunci, wato suka yi kafirci, suka yi shirka da saɓan Allah, sai kuma ya kawo wannan batu na cewa ma khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, don ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala cikin abin da yayi adalci ne. Wato abin da Allah subhanahu wata'ala yayi adalci ne, domin a cikin aikin Allah subhanahu wata'ala babu wasa, babu warigi, babu wani abin da yake fita daga cikin hikima. Don abin da Allah zai akwai hikima. Sauraka kawo waɗannan ayoyi kamar ƙarin bayani ne akan cewa aikin da Ubangiji ya yi na hallakar da waɗancan alƙaryu ba wasa ba ne, ba wargi ba ne, ba wani abu ba ne wanda babu hikima a ciki, wani abu ne wanda yake tattare da hikima. A fuska ta biyu ta alaƙar waɗannan ayoyi da ayoyin da suka gabata, a ayoyin da suka gabata babban manufar da take cikinsu ita ce tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Da kuma raddi ga waɗanda suke ƙaryata annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke inkarin sa, kuma suke ƙoƙarin su sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifofi iri-iri, ko su sifanta Alƙur'ani da sifofi daban-daban. To ayoyin da suka gabata suka tabbatar da wannan annabci, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya tabbatar da annabcinsa ta hanyar bashi mu'jiza, mu'jizar Alƙur'ani wadda take nuna cewa lalle annabin Allah ne, domin gashi ya zo da wani abin da ya gagari kowa ya kawo kwatankwacinsa. To idan ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda suke da'awa cewa ƙarya yake, ya zo yana da'awar abin da ba gaskiya ba, to zai zanto babu wata hikima Ubangiji kuma ya karfafe shi da mu'jiza, domin wanda yake makaryaci bai kamata a karfafe shi da wani abin da zai ƙara masa ƙarfi ko ya fito da shi a matsayin mai gaskiya ba. Zai zama wannan wargi ne, wasa ne da bai dace ba. To idan ya zanto wasa da wargi ya kori ga Allah subhanahu wata'ala, su karan kansu waɗanda ake magana da su a nan su ne mushrikan Qurayshawa, mushrikan Larabawa, sun tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba mai wasa ba ne, ba mai wargi ba ne. To da ya zanto ba mai wasa ba ne, ba shi da wargi, kuma ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabinsa ta hanyar ba shi mu'jiza, kaga wani abu ne da zai sa yake nuna cewa duk abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne. In kuma har ya zanto ba gaskiya yake yi ba, sannan kuma aka tabbatar shi da shi ta hanyar bashi mu'jiza, wanda ya zama wargin da bai kamata a jingina wa Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Allah ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su la'ibin dan wasa ba. Al-la'ib, abin da kira al-la'ib shine dukkan wani aiki ko wata magana wadda ba ta da wani amfani, wanda mutum zai yi kawai don ya biya buƙatar zuciyarsa, abin da zuciyarsa take so kawai yayi, amma ba don wani amfani da zai samu ba na wata maslaha ko wata cutarwa da zai kawar wa jikinsa, kawai dai ya biya wa zuciyarsa buƙata. Wannan shine ake kira al-la'ib. Akwai al'abas, akwai allahu, wanda dukkaninsu suna tafiya da ma'ana guda. Domin al'abath kamar ka ce wargi, kamar ka ce al-la'ib wasa, al'abath ka ce wargi, allahu ka ce sharholiya ko wani abu ne mai shagaltarwa wanda zai ɗauke hankali tare da cewa kuma ba mai amfani ba ne. Saboda ka al-la'ib min al-batil, ce Allah subhanahu wata'ala ya yi wani abin da ba shi da wani amfani, wani yana daga cikin al-batil. Kishiyar al-batil shine al-haq. Da dama a cikin Alkur'ani ayoyi da yawa sun zo suna tabbatar da kafa dalili da yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kyautata halittar sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Allah ya inganta halittarsu, wanda wannan yake nuna cewa cikin halittun da Allah subhanahu wata'ala ya yi gaba ɗaya ya yi su bisa wata hikima, ba kawai ya yi su ba. Me yake tabbatar da wannan shine halittar sama da ƙasa, tunda yadda muke ganin su cikin tsari akan wani tsari guda da suke tafiya a kansa, wanda yake nuna cewa to Ubangiji subhanahu wata'ala halittunsa gaba ɗaya yayi su bisa wata hikima. Don haka sauran halittu da yayi waɗanda suka danganci ɗan adam da sauran halittu kuma wanda suke bayan ƙasa, dukkaninsu ubangijinsu yayi su kan wani tsari wanda wannan tsarin a kansa suke rayuwa. Ba za su iya kauce ma wannan tsarin da Ubangiji ya yi su a kansa ba, ta fuskar bukatunsu na jiki, bukatunsu na zamantakewa a junansu, ta fuskar abubuwan da suke mu'amala da su a tsakaninsu. Duk za mu ga cewa wani tsari guda ɗaya Ubangiji ya ɗora duka halittu a kai, bukatun ɗan adam da irin nasa, bukatun dabba da irin tata buƙatar, bukatun ƙwari da irin nasu buƙatar, tsirrai, kowace halitta da irin tata buƙatar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta a kansa. To wannan yake nuna cewa ayyukan Allah gaba ɗaya suna tafiya akan hikima ne. Ba dan suna tafiya akan hikima ba, wannan kashe-kashen da rabe-raben wanda kuma akan su tun da kafuwar duniya ake tafiya har yanzu ba a canza ba, da ba zai tafi haka ba. Da a ce Ubangiji yana yin abu haka kawai sakaka ba tare da wata hikima ba, kamar wasan yara, to ba zai tafi akan wannan tsari guda ɗaya ba wanda muke gani. To wannan shi yake nuna cewa halittar sama da ƙasa da abin da yake cikin su duka Ubangiji ya yi su da gaskiya ne.
Kamar yake cewa ma khalaqna as-samawati wal ardi wama bainahuma illa bil haqq. Ba mu halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu ba illa bil haqq. Don haka sautari a Alƙur'ani za mu ga Ubangiji subhanahu wataala yana jan hankalin ɗan adam ya duba ya ga munasabar da ke tsakanin halittar sama da ƙasa da Allah subhanahu wata'ala ya yi ta bisa gaskiya, da kuma sakamako na halittu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce zai yi akan ayyukan da suka yi bisa dokokin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya shimfiɗa wa kowace al'umma. Kowace al'umma a zamaninta Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mata irin dokokin da ya ci tafi, tun daga kan Annabi Adam, annabi zuwa Annabi Nuhu alaihi salam, shine farkon manzanni, har zuwa shari'a ta ƙarshe ta ce shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kowace shari'a ta zo da wasu dokoki da wasu ayyuka waɗanda akan waɗannan ayyuka Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya sanya sakamako, ya tanadi sakamako wanda zai yi wa mutane a kansa. Abu ne mai kyau, wato ayyukansu sun tafi daidai da wannan shari'o'in, sakamakon ya zama mai kyau. In kuma ayyukansu sun saba wa waɗannan shari'o'in, sakamakon ya zama baya da kyau. To akwai jan hankali zuwa ga wannan, akwai jan hankali zuwa ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar da wata rayuwa ta har abada, wacce ita ce rayuwar da mutane za su samu waɗannan sakamako da Ubangiji ya tanada, kuma su rayu a cikin wannan sakamako rayuwa ta har abada. To shi yasa zamu ga a gurare daban-daban Alkur'ani Ubangiji subhanahu wata'ala in ya kawo batun halittar sama da ƙasa da cewa ya yi su da gaskiya, ya yi su da gaske, ba wasa ne a cikin, ba wargi ba ne, to kuma sai a kawo batun sakamako, sai biyo bayan batun halittar samai da ƙasa bil haqq. Ko kuma akasi, wani gurin sai muga Ubangiji su yayi maganar sakamako na ayyukan mutane, sai kuma ya kawo batun halittar samai da ƙasa da gaskiya, wanda yake nuna maka tarabuti, wato alaƙa ƙarfa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. Kamar inda Allah subhanahu wataala ya kawo halittarsa ta sammai da ƙasa da gaskiya, kuma ya biyo batunsu da maganar sakamako, kamar a inda Allah ke faɗa a cikin suratul mu'minun, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, sai ce wa annakum ilayna la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yaɗu ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Zamu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara jan hankalin mutane da cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, yanzu kuna tsammanin mun halicce ku haka kawai ba wata hikima, haka kawai ba wani dalili, wa annakum ilaina la turja'un, kuma ku ba za a dawo da ku zuwa gare mu ba. Kaga aka yi maganar halitta ta mutane cewa halitta ce da Ubangiji subhanahu wataala ya yi ta da manufa, cewa kuna tsammanin mun halicce ku haka nan babu manufa. Abin da ya biyo bayan wannan batu shine batun komawa zuwa ga Allah, wa annakum ilaina la turja'un. Maganar komawa zuwa ga Allah, maganar komawa zuwa ga Allah ita ce maganar hisabi, ita ce maganar sakamako mai kyau ko mara kyau. Sannan Allah subhanahu wataala sai ce fata'ala Allahul malikul haq, Allah sarki na gaskiya ya ɗaukaka, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai shi, rabbul arshil karim, shine ubangijin al'arshi mai girma. Sai ce wa man yaɗu ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbih. Duk wanda zai bauta ma wani abu tare da Allah, wani abun bauta tare da Allah wanda baya shi da wata hujja a kansa, fa innama hisabuhu inda rabbih, to hisabinsa wato yana gurin ubangijinsa, innahu la yuflihul kafirun, kuma lalle kafirai ba za su yi rabauta ba. Kaga batun halitta da cewa Allah ya yi ta cikin hikima, sai kuma batun sakamako ya biyo baya. Hakanan a cikin suratul Hijr inda Allah subhanahu wataala ya ce wa khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqq, sai ce wa inna as-sa'ata la'atiyatun fasfahi as-safhal jamil. Allah ya ce ma khalaqna as-samawati wal ard, ba mu halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, illa bil haqq, ce sai da gaskiya. Kaga batun halittar sama da ƙasa da gaskiya, sai abin da ya biyo baya shine batun sakamako, shine ranar alkiyama. Wa inna sa'ata la'atiyatun, kuma lalle alkiyama tana nan tafi. Kaga an hada su tsakanin halittar sama da ƙasa da kuma batun sakamako.
Haka nan a cikin suratul Ahqaf, ma khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma, sai walladhina kafaru amma unziru mu'ridun. Ba mu halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu ba sai da gaskiya wa ajalin musamma, da kuma zuwa wani ajali wanda yake ƙayyadajje. Daga nan sai Ubangiji ya kawo batun kafirai, cewa to kafirai kuma game da abin da ake musu gargaɗi a kansu mu'ridun, masu kawar da kai ne da bujurewa. To haka nan kuma a wani guri za mu ga Allah subhanahu wata'ala sai ya ambaci sakamakon ayyuka, sannan kuma sai ya zo da batun halittar samai da ƙasa, wato akasin na farko, kamar inda Allah yake cewa a cikin suratu Sad, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Sai ce ma khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Haka Ubangiji subhanahu wataala kira Annabi Dawud alayhi salam ya ce inna ja'alnaka khalifatan fil ard, wa mun sanya ka khalifa a bayan ƙasa, fahkum bainan nasi bil haqq, kai wa mutane hukunci da gaskiya, wala tattabi'il hawa, kakkabe sirrin zuciya, fayudhillaka an sabilillah, sai san zuciya ya batar da kai daga hanyar Allah. Innal ladhina yadhilluna an sabilillah, waɗanda suke bacewa su bar hanyar Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda sun manta ranar hisabi. Kaga maganar aiki da sakamako, sai maganar halitta ta zo, wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila, ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu dan abin nan da rashin manufa ba, ba mu halicce su babu wata manufa ba. Zalika dhannu alladhina kafaru, wannan zato ne na waɗanda suka kafirta. Ma'ana zaton waɗanda suka kafirta shine wato halitta ɗin da Allah ya yi ta babu wata manufa ta ƙarshe da ake so a cimma. Suna ganin kawai ga sama ga ƙasa, sun yarda halittar Allah ne, ba halittar su bace, ba kuma halittar abin bautar su bace. Amma abin da suke yi na ayyuka da suke yi a bayan ƙasa, ba sa tunanin cewa akwai ranar da Allah subhanahu wataala zai caje su a kansu na sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Shi yasa Allah ce zalika zannu alladhina kafaru. Kafiran da ake magana da su babu wani wanda yayi inkarin cewa Allah bai yi sama da ƙasa akan wani tsari ba, amma kuma ayyukan da suke yi da kuma aƙidar da suka ƙudurci ta cewa babu rana alkiyama daidai take da su ce waɗannan halittu da Allah ya su a banza. Tunda idan har ya zanto babu wata ranar da ɗan adam zai ga sakamakon ayyukansa, kamar kana cewa to wani aikin da Allah ya duk ba shi da wata manufa ta ƙarshe, kawai dai Allah ya yi shi dai haka kawai. Amma ɗan adam ya je ta abin da ya ga dama, babu wata rana da za a kawo shi a yi masa hisabi akan abin da ya yi a saka masa. Yasa Allah ce zalika dhannu alladhina kafaru, sai na ce fawailul lil ladina kafaru minan nar. To sai Ubangiji ya nuna musu dole a samu bambanci tsakanin mutanen kirki waɗanda suka rayu a bayan ƙasa suka yi abubuwa masu kyau, dole ne a samu wata rana da za su ga sakamakon aikin da suka yi. Waɗanda kuma suka gama rayuwarsu cikin ta'adi da barna da ta'addanci, su ma dole ne a samu wata ranar da za su ga bambancin abin da suka yi ko sakamakon abin da suka yi. Sai ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard. Ce yanzu ma sanya waɗanda suka yi aiki mai kyau, suka yi ayyuka masu kyau, suka yi imani, suka yi ayyuka masu kyau, mu sanya su kal mufsidina fil ard, kamar mabarnata a bayan ƙasa. Am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko kuma za mu sanya masu takawa, to wanda suke ƙoƙarin aikata abubuwan da aka wajabta musu, su kaucewa abin da aka haramta musu, za mu sanya su kal fujjar, waɗanda suke fajirai. Wani ya nuna cewa wannan ba zai yiwu ba. To in har kun yarda cewa da Allah subhanahu wataala bai yi halitta sama da ƙasa haka nan sakaka ba, to dole ku yarda cewa to akwai wata rana kuma da hikimar dukkan halittunsu za ta bayyana. Ba zai yiwu a ce haka za a tafi ba. Haka nan inda Allah subhanahu wataala yake ambatan sakamako sannan kuma ya ambaci halitta a cikin suratul Dukhan, Allah yana cewa ahum khairun am qawmu Tubba walladhina min qablihim ahlaknahum Innahum kanu mujrimin. Ce su suka fi alkhairi ko mutanen Tubba, waɗanda suka zo bayan su, waɗanda suka gabace su? Ahlaknahum, mun hallaka su, innahum kanu mujrimin, duk sun tabbata masu laifi ne. Kaga wannan shine sakamakon. Abin da ya biyo bayan batun sakamako shine wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin su dan wasa ba. Ma khalaqnahuma illa bil haqq walakinna aktharahum la ya'lamun. Ba mu halicce su ba sai da gaskiya, amma da yawa daga cikin su la ya'lamun, ba san wannan ba. Kaga a nan ma an yi batun sakamako, abin da ya biyo baya shine batun halittar sama da ƙasa da sauran ayoyi da dama waɗanda suke tafe da irin wannan siga, irin wannan tsari, wanda shine a nan muka gani. A can baya Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi sakamako na alƙaryu ko al'ummu da ya hallaka. Bayan ya gama sai kawo wannan aya wacce take nuna halittar sama da ƙasa Ubangiji subhanahu wataala ya yi ta da gaskiya. Wannan makasudi dai a nan shine jan hankula, a ja hankalin mutane don su ga akwai dalili mai ƙarfi ko su yi hujja da dalili na halittar sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu wanda ya suke tattare da daƙa'iƙul munasabat. To kowane abu yana tafiya kan wani tsari, tsarin da baya kaucewa, kuma kowace halitta Ubangiji subhanahu wata'ala ya bata abin da shi za ta tsayu, da halittar sama da ƙasa da halittar ruwa da itace da ɗan adam da komai da ke gani na cikin halittun Allah, kowanne Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi abin da shi zai tsayu. To idan ya zanto wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wata'ala fi dharfi fi khalqil awalim, wajen halittar duk abin da muke gani na halittu, zarfuha wa mazrufuha, in ka dubi abin da yake shine makunshin da abin da ya kunsa, wato sama da ƙasa da abin da suka kunsa, muka dubi cewa wannan ce yadda Ubangiji subhanahu wataala ya tara su akan wata sunna, kuma sunnar na haka take tafiya la tatakallaf. Mun yadda cewa haka sunnar take tafiya ta halittar samai da ƙasa ba ta sabawa. Ruwan sama in ya sauka ƙasa, ƙasa ta fitar da tsirrai, in rana ta fito a ga haske, in rana ta tafi a ga duhu. Ranar nan tana tafiya daga yamma, ta fito daga mahudarta ta fada yamma, haka take ta tafiya. Duk wannan tsarin muna ganin shi cewa la ya takhallaf. Idan ma aka samu wani abu takhallaf, wato aka samu wani abu ya canza daga yadda aka sani, to na wani lokaci ne, amma ba dorewa zai a haka ba. A ce ga wani lokaci da ake samun ruwa ba a samu ba, to wani abu ne wanda zai zo na ɗan lokaci shi ma ya zo tafi, ko rana ta fito amma ba haske saboda kusufi ko kusufi ko wani abu. To wannan duk wani abu ne ɗan lokaci wanda mun tabbata cewa zai zo ya tafi. Mun yadda cewa haka rayuwar take tafiya. Ba mu taɓa jin cewa akwai wani abu wanda yake ba daidai yake tafiya ba. Ɗan adam ya yarda da wannan. Allah yana cewa wallazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji' al-basara hal tara min futur thumma irji' al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa dan adam idan har yana inkarin abin da Ubangiji subhanahu wataala ake gaya masa na tsaya ya bauta masa shi kadai, to sani cewa Allah shi ya halicci sama hawa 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 ga wata bisa wata, amma kuma ba sa gogar juna. Haka Ubangiji ya yi su. Allah ya ce farji albasara hal tara min futur, ka tsaya ka kura ido a sama, zaka ga wata tsage abin nan ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, baka ga wata tangarda a cikin halittar Allah subhanahu wataala mai rahama. Halitta ce da zaka daga duk yadda ka kai ga kura ido da tsayawa tsaye kai kallo ka kalla ka ga cewa ko zaka ga wata tangarda ba zaka gani ba. Ka sake maimaita ganin ka kai ta maimaita ka maimaita maimaita, ƙarshe zaka hakura har ka gaji ka bari ba tare da kaga wani tangarda ko kaga wata zobawa a cikin halittar sama da ƙasa ba. To duk wannan yana nuna maka cewa waɗannan halittu ya kamata su zama halitta akan irin wannan tsari, ya kamata ta zama hujja ce, hujja ce da take nuna cewa sunnar Allah subhanahu wataala cikin ayyukan bayan sa la takhallaf. Haka nan yadda Allah subhanahu wataala ya tsara sama da ƙasa da abin da suke cikin suna tafiya akan wannan tsari, to haka ka yadda cewa Ayyukan mutane da Allah subhanahu wataala ya ce ya kaza shine mai kyau saboda ga sakamakon da zai haifar, ya bar kaza don baya da kyau domin ga sakamakon da zai haifar. To ka yadda su ma nan a sabab ne da musabbibat, yadda kasancewa halittar sama ɗin nan akwai sabab, akwai abin da sabab din yake haifarwa, to ka yadda a cikin tsarin da ya yi maka na shari'a haka abin yake. Sau ka kai imani kuma ka tabbata cewa ko da an samu sabab kuma ba a ga musabbab din ba, to dan lokaci ne, akwai lokacin da za a gani. Allah ya ce in kai mara kyau to za ka ga mara kyau, wataƙila wani ya ta yin mara kyau amma kuma ba a gan shi ya gamu da wani abu na rashin jin daɗi ba. To a fahimci cewa wannan wani abu ne ɗan lokaci. Idan shari'a ta zo ta sanar da mutane cewa mutane kowa da yake aikin nan ana tattara aikinsa, ana tattara shi kuma zai zo nuna masa aikinsa gaba ɗaya a ƙarshen rayuwa. To mutane su yi imani da haka cewa eh hakan gaskiya ne, su yarda da shi. Idan shari'a ta zo ta gaya musu cewa dan fa mutum ya mutu ba fa ya kuɓuta kenan ba, ba fa ya tsira ba kenan. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ya tanadi wata rayuwar ta daban. To nan ma su yarda da haka cewa Allah zai tashi mutane bayan mutuwa, su yi imani da haka. Idan Ubangiji ya koyar, ya sanar da su cewa tana yiwa Ubangiji ya gaggauto wa da wasu ukuba tun a nan duniya kafin a ce lahira, nan ma su yarda da wannan. Saboda mai? Saboda abin da suke gani na halittar sama da ƙasa ya isa ya zama hujja ne akan wannan, cewa ashe Ubangiji subhanahu wataala yadda ya zuba halittar sama da ƙasa bisa wani tsari, to haka nan dukkan halittunsa haka yi su akan wani tsari, kuma ya haɗa alaƙa tsakanin sabab da musabbab. Yadda ya haɗa alaƙa tsakanin sabab da musabbab a cikin halitta, to haka nan a cikin shari'unsa da dokokinsa haka nan waɗannan asbab ɗin suke tafiya, ko da an ga sun ɗan yi jinkiri na wani lokaci ne kan gani, amma lokacin yana tafi za a gani. To shi yasa za mu ga ko lokaci za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya kawo batun tsarin halittar sama da ƙasa, sai ya kawo batun sakamako wanda zai zo nan gaba, ko batun tashi bayan mutuwa, ko batun halaka wasu al'umma da Ubangiji subhanahu wataala ko ya zo da batun wani abu wanda yake da alaka da ranar lahira. Kamar musluba cikin suratu Ali Imran, Allah yana cewa inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka, sai ce faqina azaban nar. Sai ayoyin suka ci gaba kuma da maganar sakamako da ranar lahira, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wa ma lidh-dhalimin min ansar, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, har zuwa ayoyin da suke na ƙarshe. Idan muka duba za mu ga yadda Ubangiji ya tafri'i tsakanin halittar samai da yadda mu'mini suke kallo da kuma wancan sakamako, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin halittar samai da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sassabawar yini da dare da yini, la ayatin li ulil albab, akwai ayoyi ga masu hankali. Ce suwaye? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, su ne waɗanda suke ambatan Allah suna halin tsayuwa ko kuma suna zaune, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suke tintintini game da halittar sammai da ƙasa, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan, Allah baka halicci wannan ba, wato baka halicci sama da ƙasa da muke gani ba haka kawai babu manufa. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka a ce kayi wani abu wanda babu manufa, kayi wani abu wanda yake haka kawai shirme wanda babu hikima a ciki. Suna yin wannan sai Ubangiji ce faqina, aka kawo ta da fa'ut tafriq, faqina, don haka ya Ubangiji, kamar ka ce don haka, don wannan abun ya Ubangiji ka tsare mu daga azabar wuta. Ma'ana akwai wani sakamako kenan, Ubangiji duk bai yi wannan abin da muka gani ba, ya yi su ne da hikima, to don haka ya Ubangiji ka tsare mu daga azabar wuta. Domin ya Ubangiji wanda duk ka shigar da shi wuta faqad akhzaytahu, to ka kunyata shi. Wa malil zalimin min ansar, kuma azzalimai ba su da wanda za su taimaka musu. Don haka za mu kula cewa duk inda aka yi maganar halittar sama da ƙasa, galibi in baka ce duka ba, galibi za ka ga wa ma bainahuma ta zo tsakiya. Wa ma bainahuma Dan a jawo hankali zuwa ga wannan wa ma bainahuma. Wa ma bainahuma, ashrafu ma bainahuma shine al-insan. Mafi daraja a cikin abin da ke tsakanin sama da ƙasa shine dan adam, da Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad karramna bani adam. Shine dan adam wanda Allah subhanahu wataala ya sanya shi zai zama al-maqsud bil ibr wal istidlal. Shi ya kamata ya ɗauki izina, ya kafa dalili da waɗannan halittu da Allah subhanahu wataala yake magana yayi, kuma ya fahimci hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya halicce shi saboda ita. Kamar a ce, yaya ku bayi za ku kafirce Ubangijinku, alhalin shine ya halicci wannan duniya da abin da yake cikinta da waɗanda suke cikinta duka, kuma Allah subhanahu wataala ya halicce ta da wata hikima wacce ke babba, gagarumar hikima, gagarumar hikima wadda ita ce sanin Allah subhanahu wataala da bauta masa. Ta yaya zaka san shi? Zaka san shi ta hanyar waɗannan halittun manya-manya da suke gabanka, waɗanda kullum ka tashi zaka gansu, ba sa buƙatar karantarwa, ba sa buƙatar malami, ba sa buƙatar dogon nazari. Tashi zaka yi gabanka ga sunan a shimfiɗe, sama da ƙasa da kake tafiya a kanta, da sama da kake tafiya a ƙarƙashinta, da ruwan da kake sha, da iskar da kake shaƙa, da duk waɗannan manya-manyan ayoyi waɗanda suke buɗe, ba sa buƙatar cewa sai wani wanda yake da zurfin ilimi shi ne zai gansu, shi zai iya abin nan ɗinsu. Ba wani bincike ba ne da sai an shiga lab ko an shiga library an ɗebo manyan littattafai an ta buɗa kafin a ga waɗannan abubuwa. Wasu abubuwa ne a buɗe, da babba da ƙarami, da yaro da babba, da mace da namiji, da mai ilimi da wanda baya da ilimi, da mai ƙaramin ilimi da mai zurfin ilimi, dukkaninsu kowa zai gansu kuma zai fahimci abin da suke ciki gwargwadon abin nan. To da zanto waɗannan dalilai ne da suke nuna cewa lalle Allah subhanahu wataala shine al-khaliqur Razzaq, shine mai halittawa, shine mai ba da arziki, shine mai yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard, shine yake tsara dukkan al'amura tun daga sama har ƙasa, kuma su zama dalili akan cewa Ubangiji subhanahu wataala wanda yayi halittu wannan sammai da faɗinsu da girmansu, sai a kursiyu samawati wal ard, da yayi musu wannan girma da wannan halitta mai ban mamaki, tabbas wanda yayi wannan zai iya dawo da jikin mutane, zai iya dawo da mutane bayan sun mutu, a yi musu hisabi, a saka ma wanda ya kyautata da kyakkyawan sakamako, wanda ya munana da kyakkyawan da mummunan sakamako. To wannan shine hikimar Ubangiji subhanahu wataala ke kawo wannan irin waɗannan ayoyi a ko'ina a cikin Alkur'ani kamar yadda muka gani. Sannan Allah ya ce law aradna an nattakhidha lahuwan, da mun yi nufin mu riki wani abu mai abin shagaltarwa, wani abu da zai shagaltar, shine Allah, lattakhadnahu min ladunna, da mun riƙe shi daga waɗanda suke wurin mu, in kunna fa'ilin, idan har hakan za mu yi, idan da har hakan za mu yi, to da ga yadda za mu yi shi. Wasa da wargi baya daga cikin aikin Allah subhanahu wataala. Aikin Allah dukkaninsa jid ne, babu wani abin da ya dace na wasa ko wargi ko sharholiya ko shagaltarwa da za a jingina wa Allah subhanahu wataala. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Anan tanazul ne, kamar a ce, kamar Ubangiji subhanahu wataala ya ce to muƙaddara akwai buƙatar mu riƙi wani abun wasa ko abin shagaltarwa, to da bai kamata a ce wani abu daga cikin halittu na ƙasa wanda ba manya ba, ba daga nan za mu ɗauki abin da za mu yi wasa da shi ba, ba daga nan za mu ɗauki abin da zai shagaltar da mu ba. Domin kafirai sun zo suna maganar cewa cikin halittunsa akwai 'ya'yansa, kamar a ce Annabi Isa ɗan Allah ko Uzairu ɗan Allah, ko mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah, ko Maryam mahaifiyar Allah, da sauran ire-iren wannan. Saboda haka mu fahimci cewa a inda Ubangiji subhanahu wata'ala wanda zai ɗauki wani abin shagaltarwa ne, to da sai ya ɗauka daga halittun sama, ba daga halittu na ƙasa ba. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala yana da halittun da suka fi kusa da shi, suke kuma cikin ashraful amakin, su ne sammai, wurin da ya fi kowanne daraja, ya fi kowanne ɗaukaka, kuma ya fi kusanci da keɓantuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ce min ladunna, ya jingina abin zuwa gare shi, wato ba daga wata duniya da ta keɓance ku ba, a'a, Da daga duniyar da take bance ni ta ce sammai, da daga nan za a abin nan. Ibn Juzai cikin tafsirinsa at-Tashil ce min ladunna ay min al-mala'ika, da sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauki 'ya'yan ko matar daga cikin mala'iku. Law aradna an nattakhidha waladan lattakhadnahu min al-mala'ika, da daga cikin mala'iku zamu zaɓi wanda zai zama ɗa, ba daga cikin bani Adam ba. Kaga wannan raddi ne ga waɗanda suke cewa Almasihu ibn Allah ko Uzair ibn Allah. Wannan law aradna an nattakhidha lahwan, malamai suna da fassarori daban-daban da suka yi, kamar fassara uku wanda Al-Mawardi a cikin Annukat wal Uyun ya kawo. Na farko, lahwan, abin shagaltarwa, wasu sun fassara shi da ɗa, kamar yadda ya zo a tafsirin Ibn Abbas a wata ruwaya tashi, da kuma Ikrima da Suddi da Al-Hasan al-Basri. Wasu kuma suka fassara shi da mata, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Ibn Abbas da tafsirin Mujahid Ibn Jabr almajirinsa, kuma Al-Wahidi da As-Sam'ani da Al-Baghawi suka zaɓi wannan tafsirin. Qatada Ibn Da'amat as-Sadusi da cewa Allahu a lugar mutanen Yaman ta ce almar'a, mace. Ibn Jarir yana cewa domin suna cewa Maryam ita ce matarsa, Isa kuma shine ɗansa. Ko kuma tafsiri na uku, Allahu shine duk abin da zai shagaltar, wani abin da zai ke tattare da son zuciya ko ke tattare da sha'awa ta zuciya. Wasu kuma suka haɗa duka maganganun biyu cewa Allahu ya ƙunshi ɗa da mata. Law aradna an nattakhidha lahwan, da mun yi nufin mu riƙe abin da zai shagaltar, wato ɗa da mata, lattakhadnahu min ladunna. Wannan Ibn Qutayba da Ibn Jarir at-Tabari duk sun hada abin ɗin biyu. Ibn Kathir yake cewa waɗannan maganganun haka suke mutalazimai ne. In ka ce ɗa da ko mata da ɗa, za a samu ɗa to za a samu mata, in za a samu mata za a samu ɗa. Saboda ka duk haɗa suke, kamar yadda Allah ke cewa law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Da Allah yana son ya riki ɗa, to da daga abin da ya halitta sai ya zaɓo a ciki, zai zaɓo abin da ya ga dama. Subhanahu huwa Allahu al-wahidul qahhar. Sarki ya tabbata ga Allah, shine Allah ɗaya tak wanda yake mai rinjaye. Ubangiji ya tsarkake kansa na cewa babu ta yadda za a yi riƙiɗa, musamman ma inda zai riƙiɗa ɗin ba irin wannan zai riƙa ba. Wani abin da suke faɗa wuce gona ne da iri, kamar subhanahu wata'ala amma ya qulu zalimuna, subhanahu wata'ala amma ya quluna uluwan kabira. Sarki ya tabbata game da abin da suke faɗa, wato Ubangiji ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma. Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa ce lattakhadnahu min ladunna, ay lattakhadna dhalika indana la indakum. Da muka tashi abin ɗaukan dan sai mu ɗauka daga wajenmu. Ce li anna zawjatar rajuli wa waladahu yakunana indahu bi hadratihi la inda ghairihi. Domin matar mutum da ɗansa ko yaushe suna tare da shi a inda yake, ba wani guri daban ba. To da a ce Allah subhanahu wataala zai riki ɗa, to da shi na sai ya riki ɗa daga waɗanda suke tare da shi a kewaye da shi, ba ya zo nesa ya riki ɗa ba. Saboda haka da Allah subhanahu wataala yana so ya riki mata ko ya riki ɗa, to ba zai riki Maryam wadda a ƙasa take da iyayenta, ana aka haife ta cikin iyayenta da ubanta da uwarta ba, nan zai zo ya mai da ita matarsa ba. Sai ya samo daga cikin alhurul ain, sai ya ɗauko a nan, ko kuma daga cikin mala'iku na ya samo ‘ya'yan da yake ganin sun yi masa. Domin al'ada mutum yana tare da ‘ya'yansa da abin da ba can wani guri ke zuwa su daban ba, shi kuma yana wani guri daban. Allah ce in kunna fa'ilin, idan har da za mu yi hakan, wannan duk da a ce hakan za a yi, to da ba yadda ku kuke surantawa za a yi ba. Wannan duk abin da kuke suranta hadisi ne kuma bai dace da jalalar Ubangiji ba. Ballantana cikin Ubangiji aikin Ubangiji gaba ɗaya jid ne, alhaq ne, babu wani abu sunan shi wargi ko shagaltarwa. Shi yasa wasu malamai suka ce in nafiya ce, ai ma kunna fa'ilin, ba ma za mu yi hakan ba. Kamar yadda aka ruwaito daga Qatada da Suddi da Ibrahim an-Nakhai Da Mughira ibn Miqsam ya ce in kunna fa'ilin ay ma kunna fa'ilin, ba ma za mu yi hakan ba. Mujahid yana cewa kullu shay'in fil qur'ani in fa huwa inkar, duk inda in tazo inda a ce za mu yi to inkari ne. Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil, bal ba haka abin yake ba, ba yadda suke zato bane. Naqdhifu bil haqqi ala al batil, muna jefa gaskiya akan ƙarya. Fayadmaghuhu, sai ruguruguda, sai ta ruguruguda ita. Fa idza huwa zahiq, sai ka ganta ta bace bat, ta gushe kamar ba a yi ta ba. Walakumul wailu mimma tasifun. Wato Ubangiji subhanahu wataala yana cewa muna jeho da hujjoji na Alqur'ani akan karerai da kuke yi, wanda da zarar waɗannan hujjoji sun bayyana shikenan sai a nemi ƙaryar da kuke yi, sai a neme ta a rasa. Wanda yake nuna aikin Allah subhanahu wataala babu wasa. Aka yi amfani da alqazfu. Alqazfu shi ka ɗau wani abu wanda yake jiki haka ka yi jifa da shi, kamar mutumin da zai ɗauki abin fashewa kamar bom ya jefa. Bom Laraba suna kiran shi alqazifa, saboda ɗauka ake a jefa ta, to kuma duk inda ta ji, duk da za ta faɗa, to za ta rugurguza wannan abin, ta kawar da shi, ta lalata shi. To Ubangiji subhanahu wataala aka yi isti'arar abubuwan da ake zuwa da su Alkur'ani na hujjoji da dalilai masu ƙarfi masu gamsarwa, aka yi amfani da kalmar qazfu don a nuna ƙarfin faɗa wasu akan ƙarya inda su kusar da ita. Abin addamgh shine abun da yake jiki mai abin rarakakki, kamar tukunya, kuma tukunyar ƙasa ko tulu, a fasa shi. Kaga da sarar aka jefi tulu da wani abu mai nauyi, to zai tarwatse, zai rugurugu. To shi yasa shine aka yi amfani da kalma addamk. Wato kamar gaskiya idan ta zo, kamar ka ɗau wani abu ne mai nauyi ka buga shi akan wani abu kamar tulu ko tukunya ta ƙasa, to ka san za ta dagargaje, za ta dagargaje. To haka gaskiya take wa ƙarya. Az-zahiq kuma shine alhalik, abinda zai bace bat a neme shi a rasa. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Kace gaskiya ta zo kuma ƙarya ta riga ta tafi, ta kau, ta ɓace. Daman ƙarya mai gushewa ce. A nan aka yi amfani da idza fujaiya, fa idza huwa zahiq, wato da zarar gaskiyar ta sauka ta bayyana, to kawai da zaka duba sai ka nemi ƙaryar ɓat ka rasa ta cikin ƙanƙanin lokaci, cikin gaggawa, cikin ƙanƙanin lokaci, cikin gaggawa. To shi yasa kawo idza fujaiya. Idza fujaiya kamar abu ne zai zo maka faja'atan, baka ankara ba sai kaga abin ya faru. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq. Da zarar gaskiya ta fito ta bayyana, shikenan sai a nemi ƙaryar kuma a neme ta a rasa. Ubangiji subhanahu wata'ala haka yake, kamar yadda yake cewa qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi allamul ghuyub qul jaa al haqq wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id. Ce ka ce inna rabbi, lalle ubangiji na shi yake jefo da gaskiya, shi yake jefo da gaskiya, allamul ghuyub, kuma sanin abubuwan da suke ɓoye ne. Qul jaa al haqq wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id. Ka ce gaskiya ta zo, ƙarya ba za ta ƙara faruwa ba, sannan ba za ta sake dawowa ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala cewa kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil fa amma az-zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard kazalika yadribu Allahu al-amthal. Ce haka Allah subhanahu wata'ala yake buga ƙari gaskiya da ƙarya ya hada su. Fa amma az-zabadu fa yadhhabu jufa'an, amma abin da yake kumfa ne sai ya tafi ya bi iska, kamar babu, kamar ba a yi shi ba. Wa amma ma yanfa'un nas, amma abinda zai amfani mutane gaskiya kenan, fa yamkusu fil ard, sai ci gaba da zama a bayan ƙasa. Kazalika yadribu Allahu al-amsal, kamar haka Ubangiji yake bada misalai. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana rushe ƙarya da gaskiya ta hanyar ya bayyana wa mutane ƙaryar da take cikin ƙarya akan harshen manzanninsa, abinda yake musu wahayi na littattafai, ko kuma ya samarwa da mutane fahimta su karan kansu, ko da ba su ji wani wa'azi ba, ba su ji wata faɗakarwa daga Allah ba, Amma su da kansu da tunaninsu su gane cewa wannan abu daidai da wani abu ba daidai ba ne, su da kansu Ubangiji ya samu musu da wannan idraki. Da yawa akwai waɗanda suka yi watsi da bautar gumaka tun a jahiliya, tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka gane cewa ba zai yiwu ba a ce wani abin da ake gaskiya ne. Ya za a ce mutum ya sassaka abu da hannunsa kuma ya zo yana tsuguna masa, abinda in ƙura ya yi ba zai iya kawar da ƙuran nan daga cikinsa ba, sai shi mai abin ya zo ya taimaka ya kakkaɓe masa ƙuran nan. Idan ɓera ne ya taɓa gunkin ɗan ita ɗan abin da suka ɗora suna bauta ya faɗi, to ba zai iya tashi ba daga inda yake, sai an zo an tayar da shi. Komai baya iya wa kansa, ko ba wani abin da zai zo masa na cutarwa ya kare kansa. To su da kansu ta haka suka fara gane cewa yaya za a yi, ya za a waɗannan abubuwa su zama su ne abin bauta. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya saba samu musu da idrak, wanda da shi suka fara gane, suka gane abin irin su Waraqat ibn Nawfal tun a lokacin jahiliya suka gane cewa irin su Zaid ibn Nufail kakan Sayyidina Umar, tun a lokacin jahiliya suka fara gane cewa abin da ake ba gaskiya ake abin nan ba. Umayyah ibn Abi Salt da sauransu suka watsar da bautar gunki. To ta haka Ubangiji yana iya bayyana gaskiya ta hanyar ya sawa da mutane fahimta, su karan kansu su gane cewa wani abu mai kyau ne ko wani abu mara kyau ne, ko kuma Allah ya kawo wasu waɗanda suke da ƙarfi da za su murƙushe waɗannan maɓarnata. Wasu masu ɓarna ne da suka addabi jama'a, mutane suka ruɗu da su, ƙarshe Allah ya kawo waɗanda su tafiyar da su, shikenan sai zama an yi maganin ɓarna ta haka. Ko kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci wasu halittu waɗanda su ne za su taimaka wajen bayyana abin da yake ba gaskiya ba, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba. Aga Ubangiji subhanahu wata'ala mala'iku ya aiko dan su ƙara tabbatarwa da mu'mine cewa akan gaskiya suke. Haka wannan sabati da suka ƙarfin gwiwa da suke sa wa mu'mine a cikin zukata ya ƙara tabbatar musu da gaskiyar da suke kai da kuma ɓarnar da abokan gabansu suke kai. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda Imam Al-Allamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala yake faɗa cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki gabarin fito da gaskiya da bayyana ta da rushe ƙarya. Duk irin yadda za a yi jayayya ko a yi ta ƙoƙarin kawo mata hujjoji domin a kare ta, Ubangiji subhanahu wata'ala zai saukar da bayanan da za su rushe ta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sai ga gaskiya an nemi wannan ƙarya an rasa, kuma kowa ya fahimci cewa ƙarya daman ba mai zama ba zama take ba. Sa'idi yake cewa wannan amun ne fi jami'il masail diniya, dukkanin mas'aloli na addini, dukkanin wata mas'ala ta addini babu wata shubha da makaryaci zai riƙe domin ya kare ƙaryarsa. Shubha ce ta hankali da zai amfani da ita, ko shubha ce ta naƙali, wato zai ɗauko wani abu da zai ce a ciki ga wata hujja wacce take nuna gaskiyar abin da yake kai na barna. To za ka samu cewa Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauki gabarin rushe wannan ƙaryar ko mayar da ko kuma ya ƙoƙarin ya tabbatar da kore gaskiya, shi ma Allah zai kawo wanda zai tabbatar da ita wannan gaskiyar. Kuma a cikin dalilai da Ubangiji subhanahu wataala yake bayarwa a cikin littafinsa da wanda suke cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, dukkaninsu manyan dalilai ne wanda suke tabbatar da cewa haka Ubangiji yake a kowane lokaci, yana tabbatar da gaskiya. Sannan Allah ce wa lakumul wailu mimma tasifun. Wannan tsoratarwa ce bayan an gama kawo musu hujjoji masu ƙarfi wanda suke rushe maganganun da suka yi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun da suka yi game da Alkur'ani, tun daga inda Allah ya ce wa asarrun najwa allazina zalamu har zuwa inda ce kama ursila al-awwalun, wanda duka suka ne ga Alkur'ani, suka ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sauran kuma wa'azuzzuka da suka biyo baya. Sai Allah subhanahu wataala ya ce walaikumul wailu, wato tsananin azaba ya tabbata akan ku, ya tabbata gare ku ku mushrikai, mimma tasifuna, saboda abin da kuke sifantawa na ƙarya da ƙage da kuke yi.
Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari ya ce lakumul wailu min wasfikum rabbakum bighairi sifatihi, wato kuna da tsananin azaba saboda sifanta Ubangiji da kuke yi ba da sifarsa ba. Wa qilikum innahu ittakhadha zawjatan wa walada, da magana ku ta cewa Allah ya riki mata ya riki ɗa, wa firyatikum alaihi, da ƙaryar da kuke masa. Yace wannan ita ce wannan shine tafsirin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa. Ce tasifuna, wasu suka ce taksifuna ay takzibun, kuna yin ƙarya. Wato walakumul wailu mimma tasifun ay walakumul wailu mimma takzibun, saboda abin da kuke faɗa na ƙarya. Wasu kuma suka ce ma'anar tasifun ay tushrikun, abin da kuke yi na shirka. To duka dai waɗannan lafuzza, inji Ibnu Jarir at-Tabari, ko da sun zo daban-daban, to dai za su zama ma'anarsu abu ɗaya suke nunawa, na cewa waɗannan kafirai sun sifanta Allah subhanahu wata'ala da abin da yake ƙarya ne, sun sifanta shi da cewa yana da mata, sun sifanta shi da cewa yana da ɗa, suka yi shirka da shi, wanda dukkanin waɗannan abubuwa a ƙarya ce suke yi wa Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu wannan alkawarin narko ko kuma tsoratarwa. Wannan ya ƙunshi dukkan wani wanda zai sifanta maganar Allah subhanahu wata'ala ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo wasu wani tawili domin ya ƙoƙarin canza akalar ayar Allah ko kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk ya sun shiga cikin walakumul wailu mimma tasifun, kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa duk wani wanda zai ɗauki ayar Allah ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bankara su don su goyi bayan wata ƙaryarsa ko wata mummunar aƙidarsa, to yana ƙarƙashin wannan aya walakumul wailu mimma tasifun, domin sifanta Allah ne da abin da ba shi yake, ba shi ya sifanta kansa da shi ba, ko sifanta manzansa da abin da ba shi ba haka yake ba. Wasu daga cikin malamai suna cewa kaifa la yakhsha al-kadhiba ala Allah man yahmilu kalamahu ala at-ta'wilat al-mustankara. Mutumin da zai ɗauki maganar Allah yayi mata tawili, munan tawili, dan me ba zai ji tsoron Allah ba? Dan me ba zai ji tsoron Allah ba? Ya kawo wasu maganganu waɗanda suke kama da algaz, kama da surkulle, da kacici-kacici, ya ce wai da sunan zai fassara maganar Allah. Kamar yanzu lokacin da wannan corona ta fara bayyana, wasu suka fito suka ce Allah ma ya yi maganar corona alkur'ani, saboda ce alaiha 19, alaiha 19, to ba na ce COVID-19 ba, to wannan 19 din shine Allah ya faɗa a cikin alkur'ani. Saboda cikin alkur'ani an yi maganar corona, kuma an yi maganar cewa ga hanyar da za a magance ta, war rujza fahjur wala tamnun tastaksir, war rujza fahjur shine ka kauracewa duk wani abu, ka riƙa wanke hannunka da sanitizer, wala tamnun tastaksir, kada ku riƙa haɗuwa ku yi yawa a guri guda da sauransu. Kaga duk wannan zai shiga, sun shiga cikin walakum alwailu mimma tasifun. Ku riƙa sifanta abin da ba shi Allah yake nufi ba. Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika, ya faɗi su waye yake nufi da 19, su ne mala'iku. A cikin aya, a cikin surar Allah subhanahu wataala ya faɗa wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan ladina kafaru. Saboda haka ashe kaga ɗauki alqur'ani a mai da shi kamar wani zaurance ana yadawa, babu shakka wannan ya shiga cikin walaikumul wailu mimma tasifun. Allah subhanahu wataala yayi mana da kyau, ya yi mana wannan annoba da take damu mu, Ubangiji ya kawo mana sauƙi, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare su, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya karɓi shahadar su, ya yafe musu. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.